الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Wato yau shine ranar 20 ga watan 10 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 266 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hajj, sura ta 22. Za mu tashi daga farkon aya ta 11 zuwa ƙarshen aya ta 22 bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Da kyau.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Da kyau.
فإن أصابه خير اطمأن به. وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ne mai ya Abdullah, akwai wanda yake bautatawa Allah ala ta koma daga nan ko. Wa minan nasi, daga cikin mutane, mai ya Abdullah, akwai wanda yake bautatawa Allah ala harfin, wato akan fuska ɗaya. Shi zai bautatawa Allah, amma cikin wannan hanya ta bautar Allah idan akwai samu, to wannan shi ya yadda. Duk wani abu na musulunci in dai zai zama ciki za a samu taro da kobo, to wannan abun zai yi shi. Amma matuƙar zai zama akwai wuya, to shi ba zai abu mai wuya ba.
Ala harfin.
Ala harfin, wato harf shine gefe ɗaya, daga nan aka samu harafi, jam'in shi huruf. Kaga huruf shine dukkan haruffa, kamar ka ɗauki wa minan nasu ɗinnan, kaga wau harafi ne, mimun harafi ne, nunun harafi ne, alif harafi ne, lam harafi ne. Harafi guda biyu sai a ce harafani ko harafaini in ya zo a matsayin maf'ul ko kuma majrur. To amma jam'in shi shine huruf, jam'i na haruffa. To idan kana so yanzu ka yi magana, harafi kwara ɗaya ba zai yi ba sai ka haɗa shi da wani harafin.
Dole.
Ina fata an gane.
Haka yake.
To sai aka ce to daga cikin mutane akwai mai bautatawa Allah akan gefe ɗaya talin tal, wato samayya, ya yadda zai bauta Allah, amma in cikin hanyar nan ana samun wani abu. Ina fata an gane. Shine aka ce fa in asabahu khairun, idan ya samu wani alheri cikin wannan abun, ya samu kuɗi, idima annabe, sai ya natsu da abun, ya riƙa ce haba, ai lamarin addini yayi malam. Saboda akwai samun taro da kuɓuce. Amma wa in asabathu fitnatun, idan kuma ya samu wata jarabawa, in qalaba ala wajhihi, sai kuma ya juya baya, yace haba, wai dole ne. To shikenan an samu matsala kenan.
An samu matsala.
Sai Allah ya ce to duk mai irin wannan khasirar duniya wal akhirah, hasarar duniya, taɓewa ta duniya da lahira ta same shi. Zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine taɓewa ta zahiri, a ce mutum yana bauta Allah, amma ta hanyar bauta Allah nan bai yadda ya yi ta sai in ya san yana samun taro da kobo. Ina fata an gane. Sai ya san ya maida abun kamfani, sai ya san ya maida abun hanyar cuwa-cuwa, sai ya san ya maida abun hanyar da yake bi ya je ya yo maula, sannan ya natsu ya yadda da abun.
Haka.
Shine fa in asabahu khairun idma annabi, sai in yana anshe ma wato ragon layya, yana anshe fatun ragon layya.
Ci da ceto.
Ci da ceto, sai kaga ya natsu. Fa in asabahu khairun kina idma annabi. Amma wa in asabahu fitnatun, idan kuma jarabawa ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya baya kuma. Allah ce khasirat dunya wal akhirah, wannan tabewa kenan ta duniya da lahira. Zalika huwal khusranul mubin, wannan shine tabewa ta zahiri. Yace
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ce masu bautar wani Allah, ya da'u min dunillahi, suna bautatawa koma bayan Allah, ma la yadurruhu, abinda ba zai cutar da su ba in suka ƙi bautata mashi, wa ma la yanfa'u, kuma ba za su bautata, wato ba zai iya masu amfanin komi ba in ma sun bautata mashi. Kenan bijire ma bautar gunki ba zai sa ya iya cutar da kai ba, bautata mashi kuma ba zai iya sa ya taimake ka da komi ba.
Ƙwarai ko.
Lata ne, Uzza ne, Manata ne, a abubuwa ne na zahiri irin na su bagiro wanda ake yi na ƙauyuka. Duk abin da ka san ba Allah ba dai, to idan ka ƙi bautata mashi bai iya cutar da kai, in kuma ka bautata mashi bai iya amfana da kai.
Ƙwarai ko.
Zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa, Allah shi kare mu. Yace
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Yad'u suna bautatawa wato laman darruhu wanda cutarwarsa aqrabu min naf'ihi tafi kusa ma dangane da amfanin shi. Saboda idan wani Allah ne yake baka umarni ko da ɗan adam ne, to yana da buƙatu da yawa shi a wurinka. Kaga cutarwar shi tafi amfanin yawa. Don haka a har kullum yana da buƙatu da yawa a wurinka, baka bautatawa Allah ba kuma ka ɗauka wannan ɗin baka da makawa sai in ka biyo ta hannun shi. Ka ɗauka yanzu duk wanda yake bautata ma koma bayan Allah akwai buƙatar sai ya samar da abu. Yanzu masu bautar gumaka akwai buƙatar sai sun samar da gunkin, sai sun sassaƙa shi, sai sun bashi kariya, sai an riƙa tsaftace shi, sannan kuma a zo a nemi buƙata a wurin shi. Allah ce da bi isal maula, majibinci kau yayi muni ya zamto ba zai iya amfanar da kai ba. Wala bisal ashiyar, wato abokin tare shi ma yayi muni matuƙar a ce ba wani amfani da zai yi maka. Sai ce ya
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الله يفعل ما يريد.
Inna Allah haƙiƙa Allah yudkhilu allazina amanu shine zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati suka yi ayyuka na ƙwarai jannatin gidajen aljanna tajri min tahtiha al-anhar wanda ƙorami suke gudana a ƙarƙashi. Allah ce inna Allah lallai Allah yaf'alu ma yurid. Allah yana aikata abin da yake nufi, duk abin da ya so shi yake aikatawa, babu wanda ke bashi umarni. Fa'alun lima yurid kuma yaf'alu ma yasha'u, shi ke aikata abin da ya so. La yus'alu amma yaf'al, kuma ba a tambaye shi a ce Allah dan mi kai kaza. Wahum yus'alun, su bayi su ake tambaya kuma dole su ba da amsa. Yace
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yazunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirati, duk wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki manzon Allah ba duniya da lahira, shine man kana, duk wanda ya kasance ya zunnu yana zaton Allah yansurahu Allah, Allah ba zai taimake shi ba, shi wa Annabi Muhammad fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. To ga abin da zai yi, falyamdud bi sababin ila sama'i, ya samu wata matakala, wani sanadi, wani dalili wanda zai sa ya taka ya hau sama. Bayan ya hau sama, summa liyaqta, a wata kira summa liyaqta, sannan sai ya yanke duk wani taimako da yake zuwa annabi. Taimakon na wahayi ne, na arziki ne, na kwanciyar hankali, na natsuwa, duk wani abu dai da yake ganin cewa Allah na kawo wa annabi shi yasa annabi ya gagara, to in yana iyawa to ya taka sama ya yanke wannan taimako da yake zuwa annabi. Hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, sai ya ga wannan abun zai iya tafiyar da takaicin da ke damun shi. Ba zai yi ba. Na farko shine an gaya maka abu ne wanda baka iyawa. Kamar mutum ya gaya maka ya ce to wannan abun da na gaya maka in ka ji haushi ka tulla ni sama ka in dawo. To wannan kalmar da ya gaya maka ya tabbatar da cewa baka iya yin ta. Ko kuma in kana iyawa shafa man mai ka haɗe. Shi ma wannan duk kalmomi da ya san cewa mi ya san cewa bai haɗuwa.
bai haɗuwa,
Ko mutum ya ce maka yi man tub in mutu, ai ya san mutuwa hannun Allah take. Ina fata an gane. Kamar irin Allah da wani wuri ya ce waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyin Allah, ya ce ba za su shiga aljanna ba hatta ya lijal jamalu fi sammil khiyat, sai raƙumi ya bi ta kafa allura ya bi ya wuce.
Ƙwarai kuwa.
Ayat da ke cikin suratul Araf. Shin da aka ce innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, sai in raƙumi ya shiga ta ƙofa allura. Shin raƙumi zai shiga ta ƙofa alluran nan? Ana so a baka labarin abun bai yiwa. Kamar mutum ya ce ban kaza ce sai ranar da jaki ya hidda ƙaho.
Abin da bai yiwa ne.
Ko sai tulu ya yi gashi. Duk kalmomi ne wanda Bahaushe ma yakan yi su, amma me ya saƙon da ke cikinsu yana gaya maka bai yin wannan abun kawai, ba zai ba. Amma maimakon ya ce ma bai yi, sai ya ce ma sai ranar da jaki ya hidda ƙaho.
Ya zama ba jakin ba.
Eh, ko kuma ya ce ma sai ranar tulu ya gashi. Don haka kalmomi ne da ke gaya maka ba zan yi wannan abun ba. Ina fata an gane. To shi ma wannan abun da Allah ke gaya maka kenan. Idan kana ganin Allah ba zai taimaki annabi ba, fatar da kake yi kenan. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce in kana ganin Allah ba zai taimake shi duniya da lahira ba, to samu wata sababiya da za ka yi sama. Haka nan ba jirgi ba komi ba wani abu ba. Kaga nan ma an gaya ma wani abu ne wanda ba za ka yi ba. Tunda ana faɗin abin zamanin Annabi Muhammad sadda ba jirgin sama.
Ƙwarai kuwa.
Summa liyaqta, sannan shi wannan mutumin wanda ya taka, wanda ya hau saman, sai ya yanke duk wani taimako da yake zuwa Annabi Muhammad in yana iyawa. Hal yuzhibanna kaiduhu ma yagiz, shin makircin nan nashi yana iya tafiyar da wannan takaicin da ke damun shi?
Babu.
Bai iyawa. Ana so a gaya mashi cewa ba abun da zai iya yi ko da yana bakin ciki. Shine ma'anar karatun kawai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ya zama an yi shi da gaya magana. Sai ya ce yaya?
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah ce wa kazalika, kamar haka, anzalnahu, muka saukar da shi wannan alqur'ani, ayatin, ayoyi ne, bayyinatin, bayyanannu. Kaji shi alqur'ani bayyanannun ayoyi ne ba dunkulallu ba. Wanda ya ce shi qur'ani ba a ganewa sai an bi magana wani, to yana ja ne da wannan aya. Wa kazalika anzalnahu ayatin bayyinatin.
Ayatin
Allah ce haka muka saukar da ayoyin alqur'ani, bayyanannun ayoyi ne. Duk abin da kake nema a qur'ani bayyane yake. Kuma wai dan kai abin da ke cikin Qur'ani an karanta an karanta baka gane ba, ba shi ya nuna abun ba wai bayyane yake ba. Bayyane yake, matsalar taka ne shi ya hana ka gane.
Ƙwarai kuwa.
Kuma rishin ganewarka shin sai ta hana wani ya gane?
A'a.
Da Allah saurara imam misali, in ka gaza ganewa, za a iya samun ka kai kila nan kake jihar Katsina, sai ka tafi neman kuɗi, kila ka tafi Lagos ko Fatakwal ko ma ka tsallaka ka bar Najeriya, duk nema ka tafi. Kuma nan da ka bar jihar Katsina, kafin ka dawo sai ka tadda wani a nan Katsina ya yi kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kai kuma ka dawo ba kai kuɗi ba. To gaza samun kuɗinka a nan jihar Katsina ko a Najeriya ya hana wani ya samu? Akwai wanda tun da yake bai taɓa kwana ɗaya ba wata jiha ba sai jihar su, kuma ya yi kuɗi.
Tabbas.
Wani shi kuma gararan ba ya yi ta duniya, Lagos bai san iya zuwan shi ba, Port Harcourt bai san iya zuwan shi, kuma shi ma bai san iya bashin da ake bin shi ba, bai da komi.
Ƙwarai kuwa.
To rishin samun ka sai ya sa kuma wani bai samu ba. To yanzu dan an karanta ayoyi na Qur'ani sun waɗi hukunce hukunce, kace kai baka gane ba, inda Qur'ani ne kai baka gane ba, amma ka gane abin a Bukhari, ka gane a Muslim. To rishin ganewa kawai ta hana ni in gane?
Aiwa.
So nawa za a miƙe a aji a yi darasi, malamin ga ya tsaye ya gaya muku a cikin aji, amma a samu wani ya gane lafiya kalau, amma sai a samu wani shi ya ce bai gane ba.
Eh.
To yanzu rishin ganewa waccan sai ta shahe ka kai da ka gane? Eh?
A'a.
Saboda haka abin da ya hana ka gane, kana da rabon mangara ne. Dan mu mangare ka ne kawai mu ce to ai kai dama da kiki ne, ba za ka gane ba.
Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Qur'ani yana nan a bayyane kuma ana ganewa. Amma kai da baka gane ba, matsalar ka ce.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda ya sha ruwa ya sha ruwa cewa in dai natural ne ruwa wanda ba hada shi da komai ba, ruwan nan bai da ɗaci, bai da bauri, haka ne? To amma idan kai rishin lafiya ka tashi, kawai in aka baka ruwa ka sha, sai ka ce kai ka ji ruwan na da ɗaci. Ruwan ke da ɗaci ko kake da matsala?
Shi ke da matsala.
Abinci wannan a ɗauko jama'a duk su ci su ji lafiya lau, kai kuma da ka ci kawai sai ka ji abincin ɗaci gare shi, baka jin daɗin shi. Shin abinci ke da matsala ko kai?
Bai ma san Shi ke da matsala.
To haka shi ma Qur'ani in aka karanta aka ji baka gane ba, kai ke da matsala, ba Qur'ani ke da matsala ba. Qur'ani tunda Allah ya ce maka bayyinatin, bayyane yake, to ba dunkule yake ba. Ina fata an gane. Domin Allah yana faɗin abu da kishe shi, da kaji ya ce bayyane yake, to yana gaya maka ba kuma dunkule yake ba.
Ƙwarai ko.
Saboda akwai abin da duk sanda aka faɗe shi to an faɗi kishe shi. Kamar in na ce zo, to yana nufin kakka tsaya. Ko ba haka ba?
Tabbas.
In na ce tafi, nan ma yana nufin mi?
Kaka tsaya.
Kar ka tsaya, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai ko.
In na ce kwanta, ina nufin kakka zanna, kwantawa za ka yi, haka ne?
Ƙwarai ko.
Idan na ce ma ina Kano, ba sai na ce bani Kaduna ba.
Tabbas.
Sadda na ce maka ina Kano, to sai na zo ina ce maka ban Katsina, ban Kaduna, ban Lagos, ban Niger, a'a. Da dai na ce maka ina Kano.
Ƙwarai ko. Kana nan Kano.
Sauran bayanan duk da zan ce maka ban kaza ban kaza, babu buƙatar su a daidai lokacin. To da Allah ce maka shi Qur'ani bayyane yake, to yana nufin cewa ba dunkule yake ba.
Ina fata an gane. Innahu la qaulun Faslun.
faslun.
Sai ma ya maka dalla dalla cewa ma huwa bil hazal, Qur'ani ba hayaniya ba ne, abu ne da ake ganewa, a gane shi dalla dalla. Ina fata an gane. Wa anna Allah, lalle Allah ya hadi, yana shiryar da mai yuridu, wanda yake nufin shiryarwa.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Kyau. Innal lazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, wato Yahudawa ne, wasabina da sabi'awa, su ne masu bautar taurari, waɗanda suke bautar wata, waɗanda suke bautar wato rana, shine asabi'un. Shine innal lazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu da Yahudawa, wasabina da kuma sabi'awa, wan nasara da nasara, su ne waɗanda suke kuma bautar wato Annabi Isa ko Maryam, shine annasara. Wal majusa da kuma majus, waɗanda suke bautawa wuta. Wallazina ashraku, da waɗanda suke mushrikai. Sai Allah ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyama, Allah shi zai rarrabe tsakanin su ranar tashin alkiyama. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, Allah duk abin da ake yi yana gurin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
A nan mu lura da aka ce masu bautar rana da masu bautar wata da masu bautar wuta, har yanzu maganar da ake yi, akwai waɗanda suke zuwa su kunna kendir su bautata mashi.
Ƙwarai ko.
Wato ita shiriya ta Allah ce. Banu Isra'ila waɗanda basira ta ƙare a wurinsu, su za su yi ma jirgin sama, su za su yi maka mota, su za su yi ma kwamfuta, su za su yi duk wani abu na technology. Sai sun gama abin kuma sai su zo su haɗa kendir, su zo su zanna suna bautata mashi. Kuma su suka yi shi, sun san inda za su latsa ya mutu, sun san inda za su taɓa ya kunna.
Ƙwarai kuwa.
Su suka yi wayarin ɗin, suka yi komai, ƙirƙirar su ce, amma kuma sai su zo suna bautata mashi. Saboda haka kenan nan kake gane cewa shiriya ta Allah ce.
Shiriya ta Allah ce.
Saboda ai tun da har su suka yi abun, sun san kuma sadda ba su da shi, akwai tarihin da daga lokaci kaza aka fara wannan abun, gashi yanzu an yi shi, ai ko bai kamata a zo wurin shi a ce ana neman buƙata ba. Sannan kuma za a zo a sassaka gumaka, su ma bayan an sassaka an masa hoton ido da kunne da komi, idan kana diba wurin bautar sai kaga an zo an aje abun, an zo ana bautata mashi, kuma su suka kera abun su. Kenan shiriya a hannun Allah take.
Ƙwarai kuwa.
Inna Allah ala kulli shay'in shahid, Allah duk abun da ake yi akan dukkan komai yana halarce na wurin. Yace
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
وكثير Yace alam tara, shin baka gani ba ne, shin baka sani ba, duk ɗaya ne. Annallah, haƙiƙa Allah, yasjudu lahu man fis samawati, abin da ke cikin samai duka suna yi mashi sujjada ne, suna mashi tawadi'u, suna kaskantar da kai gare shi. Wa man fil ardi, da duk abin da ke cikin ƙasa suna kaskantar da kai ga Allah, suna sujuda ga Allah. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa shamsu, haka ita ma rana tana yin tasbihi ga Allah, tana yin sujjada ga Allah. Wanda ya yi ma'arifa bakwai ne Alaramma.
Wa shamsu.
Shamsu ba. In yi shamsu ya ruhu a bakwai ne.
To.
Yana farowa, wannan shine na farkon kuma.
Kina wannan shine na farko.
Eh, yace alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wa shamsu Ga Alaramma.
Ɗaya. Ɗaya.
Wa ayatun lahum al-lailu naslaku minhu an-nahara fa idha hum muslimun. Wa shamsu Wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjun al-qadim.
Biyu.
La shamsu Wa min ayati al-lailu wan naharu wash-shamsu.
Uku. Hudu.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس.
Uku. Biyar.
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس.
Shida.
سورة التكوير مكية وهي 29 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iza shamsu.
Bakwai sun cika.
Jimla bahun.
Allah saka da alkhairi.
Nan suke karewa, alaramma.
Allah saka da alkhairi.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce alam tara annallaha, shin ba ku sani ba, lallai hakika shi Allah yasjudu lahu man fis samawati, abin da ke cikin sammai duka suna yin tasbihu ga Allah, wa man fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai duka suna yin sujjada ga Allah. To iya nan jimla ta cika, ba sai an ƙara wani abu ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda aka ce man fi samawati wa man fil ardi, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, duk da an yi tagliban lil uqala'i, to wannan duk da haka yana nuna duk abin da ke cikin sammai da ƙasa suna yin tasbihi ga Allah.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai Allah ya ɗauko lissafi, saboda shi larabci yare ne, ana yin abu mujmilan kuma a zo a yi shi ne tafsilan.
Ƙwarai kuwa.
Shi Qur'ani warware abu ake. Kamar yanzu misali a Hausa za a iya yin wani ɗaurin aure, ka ce kai, ai duk manyan ƙasan nan gaba ɗaya sun zo ɗaurin auren nan. Sannan sai ka zo kana cewa su mai girma gwamna ne, su Mangal, su Dangote, su duk ba suna daga cikin manyan ƙasa ba?
Suna daga ciki.
Wannan waɗanda kai ka ce duk manyan ƙasan nan sai da suka zo, ai ya wadatar.
Ya wadatar.
To amma kuma kana iya ka yi ƙarin bayani, ka ce su wane da su wane da su wane. Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ko ka ce duk manyan 'yan siyasan nan ba wanda bai zo ba, sai ka ce tun daga kan ciyaman na fati har zuwa gwamna, har zuwa ɗan majalisa, har zuwa kaza. Amma kuma can waccan magana da kai dunkule ai ta wadatar.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine nan da aka ce alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, ya wadatar, amma sai aka ƙara bayani, aka ce wa shamsu, da rana, ita ma tana mi? Tana yin wannan sujjada ga Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wal qamaru, da wata, shi ma yana mi? Yana sujjada ga Allah. Wan nujumu, da taurari, duka adafi ne fa, suna yin sujjada ga Allah. Wal jibalu, da duwar watsu, su ma suna yin sujjada ga Allah. Washajaru, da itatuwa, su ma suna yin sujuda ga Allah, suna kaskantar da kai wurin shi. Waddawabu, da kuma dabbobi, su ma suna yin tawadi'u a wurin Allah.
Gaskiya ne.
To maimakon a ce wannasu, an zo kan kangararru.
Ja'iri.
Sai aka ce wa kasirun minan nasi. Sai aka ce da kuma da yawa daga cikin mutane su ma suna yin sujada. Maimakon a ce wannasu, sai aka ce a wa kasirun minan nasi. Da yawa daga cikin mutane suna kaskantar da kai ga Allah su ma. Amma wa kasirun haqqa alaihi azab, da yawa kuma kalmar azaba ta tabbata a kansu. Sai Allah ce wa may yuhinillahu, duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, fa ma lahu min mukrimin, ba mukrimin bai da kuma wanda zai mutunta shi. Ba wanda zai mutunta shi, saboda idan aka je lahira aka ce wannan an yanke mai hukunci, ga matsayin shi, to ba wanda ya sai sa mashi daraja.
Ƙwarai kuwa.
A rayuwar duniya ma duk wanda Allah ya riga ya wulakantar da shi, idan ka tallabo shi kana so ya yi kirki ma, to za ka yi iyakar ƙoƙarinka. Idan dai kalmar ta riga ta tabbata kan shi, to kai ma zaman ka lafiya ka rabu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Dan zai zama rungumannin muhadi. To shine Allah mai girma da kuka ke cewa man yuhinillahu, duk wanda Allah ya riga ya wulakantar da shi, fa ma lahu min mukrimin, ba wani kuma wanda zai mutunta shi, ba da mai mutuntawa. Inna Allah yaf'alu ma yasha'u, lalle Allah yana aikata abin da yake so. Haza ne.
هذان خصمان اقتسموا في ربهم.
Da kyau.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود.
ولهم
ولهم مقامع من حديد.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce haza ne, kaga waɗannan ɓangarori guda biyu, mutanen kirki da mutanen banza, khasmani, masu musu ne a tsakaninsu, ihtasamu fi rabbihim, sun yi musu a cikin lamarin ubangijinsu. Muminai sun yi kira ga dogaro ga Allah, mai da al'amari ga Allah, bautatawa Allah, kuma yin abubuwan da shi Allah ya saka, shine mutuntawa al'umma, kyautata zamantakewa, sadar da zumunci, duka abubuwa na alkhairi Allah ya riga ya umarci mutane su yi.
Haka.
Su kuma kangararru ba sa so su yi. To sai zama al'ummomin guda biyu ne, da mutanen kirki da mutanen banza, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir.
wa fariqun fis
To shine Allah mai girma da ce ihtasamu, sun yi musu, fi rabbihim, a cikin lamarin ubangijinsu. Sai aka ɗauko ɗayan, fallazina kafaru, waɗanda suka kafirta su ne kason farko. Allah mai girma ɗaukaka ce quddi'at lahum siyabun, an yanka masu sutura ranar tashi alƙiyama. Yana daga cikin abin da za a yi masu shine akwai sutura. Quddi'at lahum siyabun, an yanka masu sutura, amma min narin, ta wuta ce.
Subhanallah.
Shi kare. Yace yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, za a riƙa zubo da ruwa Na zafi na bala'i tun daga tsakiyar kanun kangararru. Kuma wannan ruwan zafi yusharu bihi ma fi budunihim wal julud. Wato za a narkar da duk abun da ke cikin cikunansu da kuma fatar jikinsu. Ana so a gaya maka talfahu wujuhahum nar fiha kalihun.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Za su koma kalihun. Abin da ake nihi kalihuna shine dan adam a cire tsokashi kaf, a cire duk wani abu da ka sani jikin shi ya koma sauran kashi kadai. Shine ake ce ma ƙwarangwal aiko. To shine wahum fiha kalihuna, za su zama ƙwarangwal a ran nan. Shine aka ce sun masubbu fawqa ra'sihi min azabil hamim zuq innaka antal azizul karim inna hadha ma kuntum bihi tamtarun.
min azabi
Za a ɗanɗana musu bala'in da za a ce islauha fasbiru, ku shiga ku yi haƙuri, aw la tasbiru, kuma kada ku yi haƙurin, sawa'un alaikum, daidai ne akan ku. Za a ba ku haƙuri, kar ku yi tsammanin wannan ba da haƙurin yana da tasiri. Sai Allah ce aw la tasbiru, kuma kar ku yi haƙurin, domin sawa'un alaikum, wannan shi ya dace da ku, duk abin da kuka yi ba ku da sakamako sai wannan. Shine nan aka ce yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, za a zubo da ruwan zafi daga sama. Yusharu bihi, ana narkawa bihi da ruwan zafin nan. Menene za a narka? Ma fi budunihim wal julud, abin da ke cikin cikunan su da kuma fatun su. Sannan walahum maqami'u min hadid, sannan kuma suna da guduma, maqame jam'i ne na ita guduma din, min hadidin, kuma ta bakin ƙarfe. Allah shi kare mu.
Amin.
To sai ya ce
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم نعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق.
Allah ce kullama a koba yaushe aradu suka yi nufin an ya kharuju min su fito daga wutan nan, min ghammin, saboda bakin ciki. Allah ce o idu fiha, ku maida su cikin wuta. Kenan babu wata rana da bayan mutum ya shiga wuta zai kuma fito. Wannan duk maganganu da ake gaya maka cewa in mutum ya fita ya shiga wuta, zunuban shi za su ƙone gaba ɗaya, in suka ƙone kurmus, sannan sai a ɗauko shi sai a maido shi cikin gidan aljanna, sai ma an mashi wanka da ma'ul haya, ruwan rayuwa, za a wanke shi sannan sai a maido shi cikin aljanna. Shawarar da zan baka dan uwa, duk wata magana da za ta sa a ce ma wai sai ka shiga wuta ka kai da ita.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san za ka yi Allah ya tseratar da kai daga wuta, yi ƙoƙari ka yi shi, saboda raguwar dubara ce.
Ƙwarai ko.
Tun da wannan abu ba aya ce ƙarar ta ce maka in an shiga wuta ana fitowa ba, labari ne aka baka a littattafan mutane. Shin in bayan ka shiga wuta ka gane cewa sun yaudare ka ba, ashe ba a hita?
Ba a hita.
Idan sai da aka je lahira ka gano wannan karatun, ya za ka yi? Zaman duniya an gama sau biyu ake yin shi ko sau uku?
Ɗaya ake.
Ai kaga inda sau biyu ne, in ka dawo sai ka ce ban ƙara yadda. Ai haka suka ce mani an je lahira ana hita in an shiga wuta, sai da na shiga aka ce mani ƙarya suke yi. To ba a dawowa shine ille.
Ƙwarai ko.
Saboda haka komi in an ma wayo, bakin cikin ba mai ɗorewa ba ne, amma aka yi ma wayo a addini to ka samu matsala.
Gaskiya ne.
Shi yasa duk abun nan kaga muna dagewa, lallai tabbas mun san mutane suna fahimta, hatta jagorori, amma inda matsala tafi waɗanda suke yin abu tsakaninsu ga Allah kamar waɗanda ya zama mabiya ne. Duk inda kaga yawanci mabiyi to tsakanin shi ga Allah yake abun shi. Saboda shi zai zo ya sha ɗari, ya sha ruwa, ya sha iska, ya yi wahalar duniya ta ƙare kan shi. Dalilin ya yarda cewa ibada yake gani yake duk wanda ya wannan abun zai je rahama. Duk abun da ka san ana yi kan shi yake karewa. Shine in za a gina masallacin yana wurin, duk abun da ake buƙata zai yi. Bayan wani ya ba da gudunmuwa kuma ya zo ya duka a yi da shi. Kai ka san wannan abun yana yin shi ne tsakanin shi ga Allah. Wani kuma ya haɗa duka ya ba da gudunmuwa kuma ya zo ya miƙe a yi wannan aiki da shi, saboda ya san ibada ce yake yi.
Ƙwarai ko.
Kenan in dai bauta ce, duk wanda kaga yana yin bauta, wallahi azim yana yi ne kawai dalilin lada, yana tsammanin cewa Allah zai biya shi. To amma idan mutum mabiyi ne, to ina tabbatar maka matuƙar ya ji hujjoji da dalilai cikin sauƙi, tunda dama dan Allah yake, zaka ga ya bari.
Wannan gaskiya ne.
Amma wani ko da asali sadda ya fara ya gane cewa wannan abun shi a fahimta shi farko daidai ne, amma da tafiya ta yi tafiya sai ya gano akwai kuskure, amma ya riga ya yi daraja cikin abun, ya yi kima cikin abun, har ma ya zama bai da harkar kasuwa komai, a nan yake ci yake sha. Sannan sai daga baya sai aka gano aƙidar da yake kai ƙarya ne. To ta ina zai faru? Inda zai faru din ma kaga aiki ne.
Aiki ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana cewa in an shiga wuta ba a fita. Kullama aradu ay yakhruju minha min ghammin U'idu fiha. Saboda haka duk yadda za ka yi, to kar ka yadda ka zama daga cikin wanda za su shiga wuta dan gadara cewa za a hiddo ka. Kai saurara ka ji. Shin ko da gaske ne za a hita? Amma bata ce gaske ne in an shiga za a hita, amma kuma ga hanyar da ake bi ba a shiga. To me yasa dole sai ka bi wanda ake shiga?
Ƙwarai kuwa, raguwa dabara ce.
Eh?
Gaskiya ne.
A ce ma gaske ne in an shiga hita ake yi, kamar hanya ce. A ce maka kaga wannan, a ce mota ce ka taho da kana tuƙi, sai a ce maka kaga inda zaka bi wannan kwalta ce daga nan har garin da zaka. Wani kuma ya ce kaga ga wata hanyar nan, ita akwai race, akwai kwazazzabo, zaka iya yin faci, amma in kaga ita zaka bi gashi, amma nan ita kuma kwalta ce, in ka take daga nan ko bams ɗin nan babu. Shin don Allah kai in dai kana da hankali, wacce zaka bi?
Mai kyau.
Mai kyau zaka bi.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu sai aka ce maka ga hanyar da zaka bi, ka bi Allah sau da kafa ba za ka wuta ba. Wani kuma ya ce a'a, in ma ka shiga za a yi doka. To kai me ya haɗa ka da wannan mutum? Shi ne Allah mai girma ɗaukaka yake mana kullama aradu ay yakhruju minha min ghammin, a ko bai ce suka shiga wuta, wato kullama aradu, ko bai shi suka yi nufin an yakhruju minha, su fita daga wutan, wa'idu fiha, sai a maida su ciki.
Min gammi.
Min ghammin, saboda bakin ciki. Gidan biyun kenan, ba wancan na nasu bai yi min ghammin ba, na can ƙasa kenan, ƙasan wannan, duk da cewa duk a nasu suke.
Ƙwarai kuwa.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa zuku, sai a ce masa ku ɗanɗani azabal hariki, azabar gobara. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Ka yafe mana dukkanin kurakuran mu.
Amin.
Alaramma, muna da sanarwa gagaruma.
To alhamdulillah.
Muna da yawmin rasul, wato ranar manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Wato ranar 26 ga watan 10 shekara 2025. Dukkanmu Muhammadawa za mu hallara a birnin Kano bi iznillahi ta'ala, a Kano kuma a ƙofar mata. Wato ɓatanci da ake so a mai da Kano cibiya ta ɓatanci ga Annabi Muhammad, haka kawai mutum zai bushi iska ya nemo wani ƙazamin hadisi, wai ya riƙa gadara cewa ai magabata sun inganta wannan hadisi. Kawai ya karanto hadisi kuma ya tsaya tsayin daka har dangin shi su zo su kewaye su ce duk abin da za a yi masu sai dai a yi masu tare. Wani abun ma ya kirkiro ya faɗi, babu shi ma a hadisin, haka nan shi ya faɗi. To shi yasa muke so mu nuna wa duniya ita fa Kano garin manzon Allah ne.
Tabbas.
Yawwa, garin manzon Allah ne. Na daga cikin abubuwan da muka tattauna halarta ta Kano cewa ranar 26 ga watan nawa?
Ga watan 10.
Ga watan 10 shekara 2025 bi iznillahi ta'ala za mu hallara a ƙofar mata. Mutane miliyan 1 muke so su bayyana, kuma cikin natsuwa da kwanciyar hankali a gaya wa al'ummar duniya cewa Kano fa ta manzon Allah ce, ba kuma Kano kaɗai ba. Duk wani hadisi da zaka je ka karanta a fahimta ka cewa ka yarda da shi, zaka yi aiki da shi, wannan ba mu hana ba, amma ɓatanci ga manzon Allah shi kuma ya zama doka, ka a ƙara. Mun yi kashedi.
Gaskiya ne.
Kashedi, kar wani mutum mu ƙara ji yayi ɓatanci ga manzon Allah ko ga iyayen manzon Allah. Switch off ne za mu danna ga wannan abun, kar mu ƙara ji wani yayi. Amma ku sani mu duk inda kuka gan mu, peace ambassador ke magana. Magana ce ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba abu ba ne na hayaniya. Za a fita ne cikin natsuwa. Duniya ake so a gwada ma cewa shi fa birnin Kano na mutanen manzon Allah ne. Kano gabaki ɗayanta ta manzon Allah ce, da ma duk inda al'ummar musulmi suke, saboda muna gaya muku cewa mun dunkule dukkan Muhammadawa ɓangare ɗaya, mun game wurin Annabi Muhammad. Na farko da mu masu bin Alkur'ani, da ɗariƙar Tijjaniya, da ɗariƙar Ƙadiriya, da Ashabul Kahfi, Da kuma 'yan Shi'a.
Da 'yan Shi'a.
Kaf ga baki ɗayanmu ne za mu hallara. Mutane miliyan 1 ne za su fito a fara nuna ma duniya cewa mutane fa yanzu mun tare ga baki ɗaya wajen manzon Allah. Abinda muka ware kawai fitinannu masu ƙaryar sunna. Dama al'ummar Najeriya kaf ɗinsu ka gansu kashi uku. Na farko akwai Muhammadawa, su ne gungunmu masoya manzon Allah, da mu da 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya da Ashabul Kahfi da 'yan Shi'a, wanda ba mu yadda a taɓa martaban manzon Allah ba. Na fata an gane. To daga nan sai al'ummar Kiristoci, wanda Allah ya ce mu zaman lafiya tsakaninmu da su.
Ƙwarai kuwa.
Daga nan saura na uku su ne fitinannu. Su kuma iyakanmu kenan a Najeriya.
Ƙwarai kuwa.
Daga waɗanda ba musulmi ba, waɗanda muke zaman lafiya da su, sai mu Muhammadawa, dunkulin nan kashi biyar, mu da ke bin Ƙur'ani zalla, Sai wa? Sai Ashabul Kahfi, ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a. Shikenan. To daga nan saura su kuma fitinannu. Su fitinannu kuma muka ce masu ba mu hana su shigowa ba, amma a gate akwai form da ake cikewa sannan a shigo. Sharuɗa ne kawai kashi bakwai da za a cike, kuma mun yi bayanin su. Farko, su ba da haƙuri ga kafirta musulmi da suka yi ta yi, masu sallah, kuna sallah, kuna azumi, kuna zakka, a ce maku kafirai. Sannan kuma sai Kiristoci da suka yi ta tsokana, ana faɗace-faɗace tsakanin Kirista da musulmi, har ma suka kawo Boko Haram. Ba biyu ba? Sai kuma wulaƙanta manyan ƙasa wanda suka tadda ana sallar Juma'a ƙofar su, suka kafirta limaman da duk masu sallah wurin, suka ware masallaci. Shi ma sai sun hito sun ba da haƙuri kan wannan. Sannan sai masallatansu na Juma'a sai sun maida su hamsa salawati, a riƙa salloli lokuta biyar, amma Juma'a a tare can ƙofar babban masallaci. Nawa kenan?
Hudu.
Sannan sai na biyar kuma sai sun ban maula, kuma maula ta kowane ɓangare. Wani naga ya ce, malam, wai yana roƙon arziki dan Allah, sharaɗin nan na maula ya san ba su iya cika shi, dan ita ce ginshiƙin ƙungiyarsu. Saboda haka wai yana roƙa masu a mai da sharaɗin nan shidda, yana so a cire wannan na maula, ba su iya bari. In dai ina neman shiri wai tsakaninmu da su.
Shike gaba gaba.
Kuma wallahi ba zan cire ba.
A ƙwarai ko. Shine gaba gaba ma.
Shi ne na ɗaya?
Gaba gaba dai.
Eh, to shikenan. To na farko Allah ma ce magana a cire shi wannan babu ita. Saboda haka kenan sai sun ban maula, ba shine na biyar ba?
Shine na biyar.
Na shida kuma su daina aibata manzon Allah da iyayen shi.
Gaskiya ne.
Na ƙarshe na bakwai kuma shine dole sai mun riƙa hallara da su wurin maulidi. To waɗannan su ne sharuɗa guda bakwai. Su ma daga nan sun shige cikin Muhammadawa, sai ya zama daga waɗanda ba musulmi ba sai mu al'ummar Muhammadawa kuma masu zaman lafiya da fahimtar juna.
Gaskiya ne.
Saboda haka in Allah ya kai mu ranar 26 ga watan mi?
Watan 10.
Ga watan 10 shekara 2025 a ƙofar mata, ran nan ne al'umma Muhammadawa za mu hallara a wannan wuri kaf gaba ɗaya ɓangarorin nan namu guda biyar, mu nuna wa al'ummar duniya cewa Kano ta manzon Allah ce.
Gaskiya ne.
Dukkan mu kuma muna da bambancin fahimta a ɓangarorinmu, amma kuma mun yadda Annabi Muhammad ya haɗe mu wuri ɗaya, mun taru don manzon Allah. Wannan shine abin da zai hallara mu ran nan.
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhamdulillah.
Wata magana kuma a gaba.
Na'am.
Na farko, wato kamar yadda muka yi ƙoƙari, akwai wani sauti da nake so in zo mana da shi. Wato yadda kaga yanzu suke ta cewa ya kamata 'yan ɗariƙu su kama masu su karya ne ya haya masu suka. To na san akwai yara ƙanana da ba su san wannan tarihin ba, cewa su dama da haka suka shigo da aƙida su sadda suka zo suna 'yan kaɗan. Kiristoci suka roƙa suka ce suna so Kiristoci su kama masu su yi maganin 'yan ɗariƙa. Dama da haka suka shigo da abun. To amma akwai matasa 'yan shekara 30 irin su 35 duk ba su san an yi wannan ba. Ka san ina da tsohuwa a jiya. Dama ni a duniya ina yin wayo na gano wannan matsalolin da ake ciki, ina da niyyar rusa wannan abu, shi yasa duk wani abu ina da tanadin shi a je.
Gaskiya ne.
Maganin karyatawa. Akwai a Sheikh Ismaila Idris wanda shine jigo na ƙungiya. Saboda haka bari ku ji bayanin shi daidai lokacin da suka zo suna 'yan kaɗan suna so su yi ƙoƙari ya za su yi su rusa 'yan ɗariƙa, sai suka nemo gudunmuwar Kiristoci, su kuma Kiristoci suka ƙi yadda a lokacin. Ku saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi ƴan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun ji abin da ya ce ko? Ba ku ji sosai ba? Eh, a sake kunna ko? To za ku ji ya ce wai ba su musulmi su kaɗai ba, ya kamata har Kiristoci su haɗu su yaƙi 'yan ɗariƙu. Saurara ku ji.
Ba mu kaɗai ba, mu musulmai da musulmi da Kirista ya kamata mu taru mu yaƙi ƴan ɗariƙu waɗanda ne suka dulmuyar da addini tun fara addini daga halittar duniya har zuwa yau, sun halakar da addinin da ya zo a wannan fili.
Kun gane cewa sun daɗe suna amfani da kayan aro, so sai dai a ara masu ƙarfi.
Ƙwarai ko.
A lokacin Kiristoci irin ƙarfin da gare sai suka kalli cewa wai bari su nemo gudunmuwar Kiristoci, wai su 'yan ƙungiya su yi ƙoƙari sai su haɗa wai sai su yaƙi 'yan ɗariƙu. Sun daɗe da wannan mugun ƙudurin fa. Ka tuna wasu waɗannan mutane musulmi ne, wasu na sallah, sun haddace Alkur'ani, ga masallacin su ga komi, wai amma suke cewa ba su kaɗai ba, ya kamata su nemo gudunmuwar Kiristoci, Kiristoci ma su zo su haɗu wai su yaƙi 'yan ɗari. Ku ji wannan magana fa.
Inna ilaihi raji'un.
Kaga mugun ƙudurin su ba tun yau bane.
Dama al'ada suke nan, su duk inda suke to za su roƙo wasu ne. Yanzu 'yan ɗariƙun wanda suka ce Kiristoci su kama masa su yaƙa, Kiristoci kuma suka ƙi yadda. Yau kuma su ne da Allah ya kawo mu muka kama su inda ba gaba, suka ga za mu ƙalla su, wai kuma sai suke neman gudunmuwar 'yan ɗariƙun nan wanda da suka nemo gudunmuwar Kiristoci su yaƙe su, dan dai Kiristoci sun ƙi yadda. Jama'a, ku duba wannan abu. Baka taɓa ganin wanda bai san ciwon kanshi ba irin wanda ya yaƙe ka, bayan ya yaƙe ka ya ma raga-raga, sannan kawai sai ya ga wani abu shi kuma da zai cinye shi, wai sai ya kira ka, zo ka taimaka mani.
To.
Duk duniya ba wa kamar wanda ya yarda da wannan. Mutum ne ya kama ka, ya ma raga-raga, ya ci mutuncin ka, ya wulakantar da kai, sannan sai Allah ya kawo wani abu shi kuma da zai haɗe shi. Kawai sai ya zo kuma yana neman gudunmuwar taimakon ka.
To.
Eh? Wato ka ɗauke shi kenan ka kai shi asibiti, kai mai treatment ya samu lahiya don ya samu ƙarhi da zai daddake kai, ya ɗaga ya buga da ƙasa.
Haka yake.
Eh? Saboda haka mugun ƙudurin nan sun riga sun saba da shi. Yanzu ka diba fa, saboda Allah, mutum ya ce maka wai shi musulmi ne mai sallah, amma wai bari ya kira Kiristoci su kama mashi, wai ya yaƙi 'yan ɗariƙu. Kuma wata irin mummunan magana ce wannan.
Wallahi.
Sannan yanzu daga cikin taron da suka yi Kaduna, shi maji daɗin uban daba ai yayi bayani. Ya ce abin da ya sa yake so su karya masu suka bayanin shi, wai dalilin muna da Ƙur'ani, ya ce dalilin da ya sa suke son karya mu wai saboda ban da gemu. Bari in kunna maku ku ji. Eh, wai in aka diba alamomin mu gaba ɗaya bamu da gemu. Saurara ku ji. Saurara, saurara.
Shi yasa ku kalle su, akwai wanda kuka ya kama da musulmi a cikin su? Kowane matsiyaci ya kankara gemu sai ka ce karuwa Sabon Gari da suna addini.
To kun ji daga cikin babban laihin da zai sa a kama Yahaya Masussuka saboda ban da gemu. To gaskiyar magana ba da ni ya kamata ka fara ba. Jihar da ka je kana bayanin ai jihar Kaduna ne ko? To mai girma gwamnan jihar Kaduna bai da gemu ai.
Ƙwarai ko.
Kaga farko shi zaka fara kamowa, sannan sai ka je ga shugaban kasa, shi ma bai da gemu, mataimakin shi ma bai da gemu. Sai ka hada ka kama su, ni sai ka kawo ni a matsayin na huɗu, sai ka hada sai ka kame mu gaba ɗaya. Tunda laifin mu ba mu geme ba. Lahira an gaya maka ana auna gemu? In ba batan basira ba, gemu ake aunawa lahira? Ca nake ibadan mutum ita ake aunawa, wace maka a lahira ana auna gemu?
To.
Shi gemu yana daga cikin siffa ce kawai. In ka bar gemu ba mai ce ma kayi laifi. Akwai wanda ke kyau da gemu, akwai wanda in ya sa gemu ma bai mashi kyau. Saboda haka da gemu da gashin kai duk ɗaya ne. Tarihin da zaka kawo na Annabi Haruna, ai ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'siya, sakan man geme, sakan man kai. Kaga kenan in ka ce dalilin wannan wai haramun ne aska geme, to aske kai ma ya zama haram kenan, tunda duk tare aka kawo bayanin su.
Ƙwarai ko.
Eh? Wani ma za ga ya bar gashin duguzunzun bai gyara shi, kawai ya yi busu busu, kuma da haka yake so ya sha yawun bakin budurwa, ya yi muzu muzu.
Ya ƙara basira.
In ba ɗaukar alhaki ba da Allah, in ba ɗaukar alhaki ba, muzu muzu da wannan geme, wace budurwa za ta yi da ka kai mata bakinka? Billahi allazi la ilaha illa kazabi.
Eh, ga kaza ne. Da gaske.
Wallahi tallahi ba ku sani ba ne, Yahaya Masussuka ba tsaran ku ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ku tuba kawai. Wallahi tallahi ba tsaran ku ba ne. Duk wani dan maula, dan dai Allah ya hana alfahari, wallahi da na gaya muku cewa duk wani dan maula ba tsaran Yahaya Masussuka ba ne. Dan dai ba ku gane ba kawai, duk abin da za ka yi a duniya wallahi sai ya dawo maka.
Haka yake.
Yanzu ku kun mance abubuwan duk da kuka yi ma 'yan ɗariƙa a baya, ku ce masu mushrikai, in su kuka zo su kuma gaya ba su saba hituna ba, ba su sanya ake faɗa ba, sai dai tsoho kawai ya fashe da kuka, ba yadda zai yi.
Yo Allah. Gaskiya ne.
Kun mance duk abin da kuka yi masu. Akwai lokacin da wallahi in kun shigo gari wa'azi, sai dai dattawa kawai su bar garin, sai bayan an tashi sannan su dawo, saboda cin mutuncin da za ku yi.
Ƙwarai ko.
Wannan abin kun tsammani wai zai wuce shikenan? Wanda Allah ya rufa ma asiri ɗaya ne, wanda ya mutu kahin Yahaya Masussuka ya bayyana cikin ku. Wannan shine Allah ya mai rufin asiri, to nan asirin shi sai dai ranar lahira.
Gaskiya ne.
Amma wanda ya sake nisan kwana bai mutu ba, to yanzu kuma dole sai na gasa maku aya a hannu, sai dai ku yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Eh, ba yadda kuka iya, dole abinda duk kuka yi ma iyayen nan namu yan dariƙa sai mun rama, kuma sai mun ci riba. Ka'ida kenan dama, a rama kuma a yi mi?
A ci riba.
Duk abin da kai wallahi ka'ida ce ta rayuwa, sai an yi maka.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya gwada maka iyaka ka inda kai gadara. Yanzu alarama baka ga wannan bawan Allah kwanaki da na gaya maka Sheikh Abubakar Giro wanda ya miƙe ɗin nan ya ci mutuncin Dangote, ya ce shinkafa banza, kazan banza, ya ce bai da masallaci da ya gina na miliyan 100. Kaga ai cin mutunci ne yayi.
Haka ne.
Duk gudunmuwar da yake badawa idan an samu ambaliyar ruwa ko an samu wata annoba, zai bada gagarumar gudunmuwa. Kuma tun da yake bai taɓa shiga harka kowa ba shi, kawai harkar shi ta neman kuɗi ne. Kuma inda al'ummomi irin shi ne da al'umma sun zanna lafiya, dan sanadiyar shi ba a san iya wanda ya samu aikin yi ba.
Ƙwarai.
Kai kuma tatsuniya kawai ka har da ce, sai dai ka zagi mutane ka tada fitina. To amma da ya hito ya ci mashi mutunci, sai da Allah ya gwada mai iyakar shi, domin jinya ajali da ta kama shi, shi Dangoten kuma shi ya ɗauki ɗawainiyar jinyan nan har rayuwar shi wannan mutum ta ƙare.
Gaskiya ne.
Kuma a cikin gidan shi, farfajiyar gidan shi, wani ya tsokano wannan magana.
Tabbas.
Bidiyon yana nan yana yawo. Ya tsokano maganar jinya shi da sauransu a wurin shi ko maji daɗin uban daba shi ya tsaya ya yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ya ce ga yadda jinya shi ta faru, Dangote aka buga ma waya ya kaza, kuma shi ne ya ci ma Dangote mutunci a kan mumbari. Amma wallahi sai da Allah ya sa Dangoten ya taimake shi har rayuwar shi ta ƙare, kuma Allah ya ƙi ruha ma abun asiri.
Ƙwarai
Ba ta hanyar Dangoten ba, ta hanyar su suka haɗu gidan rasuwai, gagawa shi ya mutu an rufe shi, a cikin gidan shi aka yi wannan tonon asirin.
Tabbas.
Allah bai ruha mai asiri ba. Tunda bai da haƙƙi shi Dangote.
Ƙwarai ko.
Yana nan ƙarƙashin ƙasa yana ta taimakon ku, amma ya miƙe kan mumbari yayi wannan cin mutuncin. Allah kawai hiddo wani daga Borno ya bayani.
To.
Ya ce to ga tirelolin shinkafar da ya aiko kan matsalar da ta faru ta Boko Haram, ya kama lissaho abubuwan alkhairi. Muka gano laihin Dangote bai gina masu kamfani ba, shine masallaci. Eh, shine kawai laihin shi, bai gina masu wannan supermarket din nasu ba. Wanda ai a cikin ma office din su yake. Inda masallaci yake za ga nan office din yake. Kuma za ga takardu jingim. To shin wai cikewa ake yin za a yi sallah wannan takardun? Duk harka ce ta kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Takardun nan da ka gani jibge cikin wannan ofishi na masallaci. Dan Allah rijista ce ta yin sallah?
Ƙwarai kuwa.
To shi masallaci ba wurin sallah bane?
Kaza ya Ƙwarai kuwa.
Ai sallah, ai karatun Qur'ani. Me ya kawo kaga form, kaga abubuwa, kaga wani sitam na buga hannu, sa hannu da abubuwa ga sunan.
Kaza ya shiga, kaza ya hita.
Eh, kaza ya shiga, kaza ya hita. Supermarket ne.
Ƙwarai kuwa.
Shine laihin kawai, laihin Dangote kenan. Bawan Allah. Kaga ko a duniyanci Allah ya saka mashi.
Ƙwarai kuwa.
Allah shi kare mu.
Amin.
To ka'ida ce kawai, duk abin da za ka yi wallahi sai Allah ya sa an rama.
Wannan gaskiya ne.
To shi yasa yanzu wajibin ku ne kawai maganin shi da kun ji ina da daka ku yi shiru. Ku ce haka lamarin Allah yake.
Lokaci ne.
Eh, ku ce lokaci yayi. Ce haka lamarin Allah yake. Eh, ba cimi ba dubara, irin kamar in ama mutum rasuwa ai zaka je na ce ai in kwana kare ba cimi ba dubara. To haka za ku ɗauki abu, ba cimi ba dubara.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ina fata an gane. To alarma.
Alhamdulillah.
Bari mu gangara wani masu kiran waya.
To.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Habib. Kana magana da Habib Sani Jumare daga gidan Shakal Hassan Lamido a Karbakallahu.
Allah ya Sani Jumare, barka da ƙoƙari Malam Jumare.
Malam ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya.
Kai, ai malam, mu farin cikin da muke ciki fa yanzu ba mu san inda ma ba mu san ma irin inda za mu kwatanta shi ba wallahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai wannan ziyara da ka tafi kaɗan fito wannan da kai kaɗan sawo ya kaɗan kaɗan sawo kafa kaɗan nan.
Na'am. Eh, na dawo ba.
Ta jijjiga duniya.
Na ai ba su san shi akwai ƙasa ba, inda fitina ce mun kawo ƙarshen ta a ƙasar nan ai insha Allah.
Kai. Albarka Qur'ani insha Allah malam.
Sai mun zanna lafiya da su waɗannan al'umma masu son zaman lafiya, sauran ƙungiyoyin da masu son zaman lafiya, za mu zanna, mu zanna lafiya kuma tsakaninmu da Kiristoci. Fitinannu kuma mu yi masu ritaya, magana kenan.
Ita kuma dama gwamnati abin da take so kenan, zaman lafiya.
Yawwa, to shi ma addinin musulunci abin da yake so kenan.
Wallahi ma addinin musulunci kuma zaman lafiya yake so.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Domin malam babban hadarin ma fa su hatta tutar su da ka tutar su kawai za ga takobi ne kawai malam, takobi ne kawai ga sana ƙasar da wai shine tutar musulunci.
Yi mana, yi mana.
Takobi.
Tsaba fitina ne.
Kawai da kaje wallahi tallahi malam.
Ta kubba ne guda.
Malam, ina da wani dan sako.
Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Muna tare.
Assalamu alaikum.
Ayya. Yawwa.
Ina da wani dan sako malam.
Yawwa, to bari in gaya maka, ai kaga wannan tutar da suke sawa, ka san abin da suke cewa?
Na malam.
Wannan tutar guda biyu Da suke ɗaukowa sai su sa takobi guda biyu, sai kaga ya dace da bino haka. Wai suna nufin ma qada'tum min linatin ne taraktum wa qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Kaji abin da suke ne, wai wannan sara wai shine tutar musulunci, saboda tsabar shafa ma musulunci illa.
Gare ku.
Allah.
Wallahi illa ne gaskiya sosai kan malam.
Ya, to ci gaba.
Eh malam, ina da ɗan tsoka, ina da sako ga akwai wasu bayan Allah da suke ta kira tun da aka fara, wallahi ba su samu. Wasu mutanen can ƙauyen mu ne, can ƙaramar hukumar Kubau ne, a wajen Hancau.
Dawa dawa ne.
Mutanen Kudimi.
Eh, dawa dawa.
Akwai Alhaji Audu.
Na'am.
Akwai Alhaji Audu.
Na'am.
Akwai Yusuf na Dabo.
Na'am.
Akwai Muhammad Shamawilu.
Muhammadu.
Akwai Jamilu.
Na'am.
Eh, ƙwarai kuwa, suna ta ƙoƙarin kira ba sa samu. Can mutanen ƙauyenmu ne, can Kuduma, wani gari ne can gunduma wajen loka Kubau local government.
To alhamdulillah.
To suka ce duk da Allah ya sa samu, da Allah miƙa musu gaisuwa zuwa ga malam.
To alhamdulillah, duk duniya.
Suna ma malam gaisuwa da fatan alkhairi da neman kariya daga wajen Allah ya ƙara tsare ka, ya ƙara maka daraja, ya ƙara ɗaukaka ka.
Amin.
Sun yi mu addu'o'i dai gaskiya masu ƙarfi akan ka malam.
To alhamdulillah, Allah ya amsa.
Amma na faɗa masu malam su dage su ma.
Eh, su ma su dage.
Su dage su samu.
Eh, kuma
A su dage, ya ce su dage wa ake yi.
Kuma bayanin da zaka ƙara yi masu cewa idan In suka dage suka yi iya abin da suke iya yi ba su samu ba, suka yi duk iya abin da suke iya yi kawai suka kasa samu, to sai su ƙara dagiya.
Na malam.
Haka nan ne, haka tsarin yake. Muna tare?
Eh wala tana ta ɗan yi season, ban ji abu da kace ba malam.
Idan suka dage ba su samu ba, suka yi iya abin da suke iya yi suka
Tana ɗan season.
Eh, baka ji ba kenan.
Eh. Wala ban ji ba malam.
Cana idan suka yi iya abin da suke iya yi suka gaza samu.
Eh, na malam.
To su ƙara dagewa.
Wannan gaskiya ne malam. Da gaskiya ne malam.
Eh, Allah.
Eh, amma dai da na sauke nauyin saƙon da suka sa na Allah ya taimake ni, na musu alƙawari na samu zan isar da saƙon su, kuma Allah ya taimake ni na samu yau ba.
To alhamdulillah, muna godiya, ka gaida.
Allah ya ƙara arziki malam, Allah ya ƙara lafiya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu rinjaye akan wannan tafiya.
gaida Sheikh. Amin, muna godiya, muna godiya.
Ba huta lafiya, a gaida yan uwa da abokan azuka na kusa da kai insha Allah, a gaida su malam, a gaida su malam, a gaida su malam.
Suna jin ka.
Masha Allah. Huta lafiya malam.
Bismillah.
To, mai tambaya na farko.
Na'am.
Malamin mu na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Daga Wa'alamu Rabiu daga Rogo, mazaunin Kaduna.
Na'am. Na'am.
Ya ce, malam, a madadin matasan da ke Kano da gefen Kano ma baki ɗaya, muna maka fatan alkhairi da fatan ka isa gida lafiya.
Na'am.
Kuma muna godiya akan ziyarar da ka kawo Kano ta haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun ji sako kuma muna godiya. Jazakumullahu khairan. Na'am.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Sunana Zulkifli Ishaqa, Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce, malam, ina son a warware man haƙƙin da ya zama na mutum ne, wanda mutum ɗin shine zai iya yafewa ya zama an yi Allah ya yafe mashi, da kuma haƙƙi wanda yake na Allah ne, idan mutum ya nemi yafiya, ko da shi wanda kai ma abin ya yafe ma, to haƙƙin Allah ne, ba zai yafe ma ba.
Na'am. To na farko shi haƙƙi yadda yake, kaga yanzu kamar misali ina bin mutum bashi. To bai yiwuwa sai in je masallaci in kwana salloli akan ina so Allah ya yahe man wannan bashin. In ta addu'a, in ta addu'a, shikenan sai in ɗauka shikenan Allah ya yafe mani.
Bai yiwuwa.
Yawwa, duk abin da ya zama haƙƙi na wani ne, za ka iya ka ƙoƙarin yadda za ka yi ka biya wannan haƙƙi. Sai dai abin da ya zama ya yi ƙarhin ka, ba yadda ka iya, wani abu ya faru wanda ba yadda za ka yi da wannan abu. Ka san Allah mai girma ɗaukaka ya gaya maka duk abin da ka yi na laifi to akwai illa man ukriha mutma'innun bil iman.
wa qalbuhu Gaskiya ne.
Ya zama abu ne baka da iko kan shi. Za mu iya buga misali akan abin da baka da iko kan shi. Misali kana sai da abu, sai mutum ya sai abu na ₦500 ya baka ₦1000 ya ce kawo canji. Ka je za ka anso canji, sai motar nan ta daga. Shi kuma baka da lamba shi kuma ba zai iya fasa tahiya dan 500 ɗin nan ya ce a sabke shi ba. Kila ma wani kaya gare shi bayan boot, in ya sabka nan an tono mashi aiki kan 500 kawai sai shi kuma ba ce ya yahe maka ba.
Ƙwarai ko.
Shi kuma ya kaga wannan abu ne wanda Ba yadda ka iya da shi. To ya za ka yi? Duk hanyoyin da za ka bi kasancewa wannan ba kama san ta ina za ka fara ba. To abin da ya fi dacewa, tun da haƙƙi ne nashi, kuma lahira Allah ne zai yi hisabi, to mafi sauƙi shine wannan abu ka sadaukar da shi.
Gaskiya ne.
Idan ka sadaukar da shi, dama aka je lahira Allah shi zai yi hisabi. To kuma wannan sadaka Allah ce in ka ba da sadaka shi ke ansa. Alam ya alamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'khudhu sadaqati. Dama shi ke ansa sadaka, haka ne?
Haka yake.
To shi kenan sai ka ba da sadaka, shi ya ansa. To idan aka je lahira za a yi maka hisabi, to wannan abin bai cikin abin da za a tambaye ka, don Allah shi zai hisabin nan kuma ya san ya anshe su.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Yawwa, saboda haka akwai abin da ya riga ya fi ƙarfin ka ba yadda ka iya, amma duk abin da kake da dama kan shi, to wajibi ne ka kiya kai ƙoƙari ka biya shi.
Gaskiya ne.
To.
Sai malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, alaikum.
Sunana Mubarak Sardauna daga Kano.
Na'am.
Ƙur'ani zalla ba mis wannan in shi kenan.
Na'am.
Ya ce ina gaishe da ambassador likitan mahaukata, kana ba su magani suna cizon ka.
Haka yake.
Sako yana shiga ko ina.
Gaskiya.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara ma ƙwarin gwiwa.
Amin.
Allah ya ƙaro basira.
Amin.
Allah ya ƙaro kuɗi masu ɗimbin yawa masu albarka.
Amin.
Waɗanda za a yi ma addinin musulunci hidima.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa. Muna godiya sosai yadda kai mana addu'a da fatan alkhairi. Duk abin da ka roƙa mana na alkhairi, muna fata Allah ya sa mu yi tarayya a cikin abun.
Amin. Amin, amin.
Albarkacin Alƙur'ani.
Amin. Sai malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am.
Sunana Musa Shehu. Peace Ambassador, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
Mutum ne ya zama direba.
Na'am.
Yana tuka mota.
Na'am.
To sai bai lura da kaya ba akan hanya, sai ya taka su, ashe kuma kayan irin kayan aras ne suka fashe.
Na'am.
Bayan sun tafi gaba kuma sai aka ga direban da ya wato ma'ana ya yadda kayan kenan.
Na'am.
Ya ce to malam, ni kuma ban tsaya ba na tafi, to wani mataki zan ɗauka domin ina tunanin wannan abin da ya faru daga gare ni?
Wannan abin da ya kamata dama tun farko ka tsaya. Shi laihi a ka'ida kahin ka yi shi ya kamata ka yi tambaya.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ya zama na kuskure ne, bai da kyau a ce sai ka yi shi sannan ka yi tambaya. Kuma ita daidai sanannen abu ce. Kai yanzu misali in ya zama kayanka ne na aras, kawai sai wani ya taka ya wuce, kai ɗin da Allah wannan mutum ya maka daidai? Ta yi da za ka tsaya ma, wallahi idan kai kalmomi masu kyau aka tattauna, ana iya cewa to wannan abu an yafe maka, wuce.
Kwarai ku.
Amma rishin tsaya wannan ya sa ka tafi da wannan haƙƙin, kai ma gashi baka natsu ba. To idan irin wannan ta faru, sai dai mutanen da ke da wata al'ada, akwai wanda in aka samu jarabta kai banka, to in suka zo sukan kashe mutumin su ƙone motai.
Kwarai kuwa.
Kai kuma ana iya samun jarabawa ka taɓa musu wani, kuma a al'adar su an sani. Na farko kaga dai kai dama matsayinka na mutumin kirki dole ka kiyaye a ɓangaren tuƙi, za ka yi shi yadda ya dace. To in aka samu jarabta, kana cikin iya kiyayewa da kake iya yi, sai aka samu jarabta, kila ka banki wani. Su kuma wannan mutanen ƙauyen kila irin fusasattun mutane ne wanda su kawai da an yi irin wannan banka kawai za su zo su kashe mutum su ƙone mota. To ba za ka tsaya a kashe ka ba, a ƙone mota. Za ka yi ƙoƙari ka nemi makanka mafita.
Kwarai kuwa.
Idan ka nemi makanka mafita ta sama, za ka biyo a hukumance a san yadda aka yi, a zo in wani haƙƙi ne a zo a bincika a jiya abin yake. Kai kuma ka riga ka kai kanka can police station, wannan daban.
Kwarai kuwa.
Amma dai ka yi tsaye a kashe ka, to kuma wannan babu.
Haka.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan duk wani abu da ka san kayi kuskuren da kuma ba za a yi maka irin wannan ba, to ka tsaya. Kila ka banki kazan wasu ko ka banki akuya ko irin wannan abun da ya faru, sai a tsaya a yi bayani. Kaga yanzu idan abu ne bisa kwalta yake, an sha ganin leda ko wani abu kawai a taka shi, ka san ba komai ba ne. Kaga ta yi kai ma wannan abun kawai baka tsammanin wasu kaya ne ciki, ka ɗauka kawai buhu ne haka nan ka bi ka wuce, kana takawa sai ka ji wasu kaya ne.
Gaskiya ne.
Kaga kowa ya san ba da gangan ba ne.
Ƙwarai ku.
To da za ka tsaya a yi jawabi, wallahi kana iya samun sassabci, ana ma iya yafe maka.
Gaskiya ne.
Da haka idan mutum ya yi irin waɗannan ƙananan abubuwa waɗanda baya tsammanin a yi mashi ta'addanci, to akwai buƙatar ya riƙa tsayawa.
Gaskiya ne.
Wannan kuma da ya riga ya faru, haƙƙi da ke kanka shine ka binciki masu wannan abu ka biya su. In ka gaza samun su kuma, ka ji fatawar da muka faɗi kamar yadda Yawwa, ƙarƙashin ayoyin Alkur'ani ne duka muka faɗa.
Haka ne. Can baya ba. Gaskiya ne.
Ba bara da ka ba ne. To, ci gaba.
To har za mu yi ansa wannan tambayar kafin lokaci ko?
Eh, minti 1 ne dai yanzu ya rage mana.
To. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lokacin ma ya riga ya yi alaramma, sai dai wata dai Allah kai mu gobe.
Peace Ambassador. To
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, lokaci yayi.